أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Muna ma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya, muna ƙara gode masa bisa wannan nasara da ya bamu a babbar kotu, kotu ɗaukaka ƙara ta Court of Appeal, ya tabbatar da mu a halartattun wadda al'ummar Gaya Ajingi Albasu suka zaɓa. Kuma muna ƙara gode ma al'ummar Gaya Ajingi Albasu da dukka mutanen da suka taya mu murna, suka taya mu addu'a. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kuma muna gaya wa mutane alƙawarukan da muka ɗauka, muna ƙoƙari a ƙara taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu ikon sauke waɗannan alƙawura. Baya da haka, mutanen da suka yi mu ƙara, Allah ya tabbatar da su yau ba su suka ci zaɓe ba, Allah ya tabbatar da mu ne muka ci zaɓe. Muna roƙon Allah, ran da Allah ya tashi karɓar wannan dama da ya bamu, kada ya sa mana desperation na irin waɗannan mutanen da suka kai mu ƙara. Allah ya sa mana mu yadda cewa wannan mulki na Allah ne, ƙarshensa ya zo, kuma mun haƙura, domin su lokacin da Allah ya ɗauko ya ba su, sun kasa, sun manta da cewa ba su kai matakin da za a ba su ba. Allah ya zaɓe su ya ba su dama. Da suka yi mulki suka ɗaukaka kansu, suka manta da Allah, suka manta da lokacin da suka zo su ba su bane, wasu ne Allah ya ba su. Wannan dama da Allah ya bamu, suka so su shiga ta bayan gida su ƙwace wannan kujera, su hana mutanen Gaya Ajingi Albasu damar da suka yi zaɓe sahihi. To amma Allah Ubangiji ya ƙarfinsu, ya nuna musu shi yake ba da mulki, ya ba mu nasara a zaɓen da aka yi, kuma ya ba mu nasara a kotun farko, kuma yanzu ya ba mu nasara a kotu ta biyu. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mu godiya, mu ƙara gode masa. Su kuma yadda suka zalunce mu, Allah Ubangiji zai saka mana, kuma zai saka ma al'ummar Gaya Ajingi Albasu. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Bisalam, ma'assalam.